Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban ƙayataccen labarin nan naku mai suna Rayuwar Banuja. Jadwal ne ya tsare Ashina da ido, zuciyarsa na wasu wasi. Ashina ta ce, "Kar ka yi kokwanto, mummuna zai same ni. Ka yi min fatan nasara kawai." Ta ɗau lokaci tana lallaɓa shi da kalamai masu saka nutsuwa. Sannan ba don zuciyarsa ta so ba ya ce, "Shi kenan Ashina, Allah ya ba da sa'a." Bayan sati ɗaya Ashina ta samu wani wuri da ake gyaran motoci da mashina. Sun yadda ta zo nan ta riƙa sayar da abincin kamar yadda ta nemi alfarma, idan wata yayi za ta biya su. Da yake ta goge da aikin abinci wanda take yi a gidan Hujera, abin bai bata wahala ba. Shinkafa da mai da yaji ne ta fara da su, amma ranar farko zuciyarta ta fara durƙushewa ganin yadda maza ke kawo mata farmaki. Duk wanda ya sayi abinci da wata manufa yake siya. Hasali ma babu wanda ya biya ta, sai dai ya ce ta je ta karɓi kuɗin ta anjima. A wurin amsar kuɗin ta ga wani baƙon al'amari, domin kowa ba kuɗin yake bata ba, hirar baɗala kawai yake janta da shi. Kawai da kai ta yi gefe, siraran hawaye suka baro idanuwanta. Maganganun Jadwal suka fara dawo mata a kunne. Hatsarin talla yawa ne da shi, a kul karki soma. Zuciyarta ta ce, me yasa magidanta ke yin haka? Duba da ita mace, kowaye kai to uwarka ce, ko kuma matarka, ko 'yarka, ko 'yar uwarka. To menene daɗi a ciki don ka yi tarayya da uwarka? Me ribarka don ka yi sanadin zuwan wani ba ado a duniya? Me abin tunƙaho don ka lalace 'yar cikinka? Tana wannan tunanin wani dattijo ya taba mata ƙirji wanda shekarunsa sun kai 42. Ya ce mata, "Aure kike so ne? Na ga kin lola wata duniyar tunani." Saurin ɗagowa ta yi suka haɗa ido, ya yi wani murmushin 'yan bariki. Ai nan da nan ta falla masa wani gigitaccen marin da ya jawo hankalin jama'a wurin. Sannan cikin kaushi ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, azzalumi, macuci, wallahi ban yafe maka ba." Maimakon a tsaya a yi mata maganinsa, sai wani ya kalle ta ya ce, "Da Allah malama, rufe mana baki, da can baki san sirrin talla ba, me ya fito da ke yin sa?" Juyawa ta yi da zummar gaya masa magana, amma ta ji wani ya ce, "Kamata ya yi kawai ka ɗauke budurcinta gaba ɗaya, idan ya so ta haɗe zuciya ta mutu." Zai riƙo ta kenan wani Kirista cikin gurɓatacciyar Hausa ya ce, "Kar ka kuskura ka riƙe ta Sani, ita wannan yarinyar me za ku ji a jikinta idan kuka raba ta da budurcinta? Ko Hausawa ba dama yaranku su fito talla, in dai yana jinsin mata sai kun sa shi ya rabu da budurcinsa." Shiru suka yi, ga alama dai wani ne shi a wurin. Sannan ya juyo ya ce, "Abincin nawa kika zo da shi ne?" Ta ce, 1,200. Nan ya zaro kuɗin ya bata. Juyawar da za ta yi ta ci karo da wani dogon mutum yana ƙarasowa. Fari ne tas, mai saje da dogon hanci. Wayoyinsa suka yi ɗaiɗaya a ƙasa. Nan suka haɗa ido cikin ido. Gabansa ya ji ya yi mummunan bugawa. Hannayenta ta haɗa wuri ɗaya da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri." Still idanunsu na haɗe, kallonta kawai yake yi, kamar wanda ya ga wani baƙon al'amari. Sai dai ruhinsa ya amsa da babu komai. Wayoyinsa da suka watse aka miƙo masa cikin girmamawa, saboda yana da dacen duniya, wato naira. Jin yayi shiru ta soma tafiya, sai dai kash, ya kasa gaba ya kasa baya. Ita kuma tana barin gurin ta fara gudu kamar wanda ake binta. Ya ɗauki lokaci sannan ya ce wa mai gyaran nasa, "An saka iskar?" Eh, bai wani magana ba ya ɗauki motarsa ya tafi. Driving yake yi hankali kwance yana ta murmushi. Ya yi nisa sosai sannan ya taka birki kamar wani mahaukaci ya ce, "Ita ce. Na rantse da Allah ita ce take zuwar min a cikin bacci na. Wallahi ita ce." Juyo da hancin motarsa ya yi yana falfala gudun gaske. Daidai wurin gyaran ya sake tsayawa ya ce yana son labarin yarinyar nan. Sororo kowa ya yi. Wani ya riƙe da cewa yau ta fara zuwa talla nan wurin. Gabansa ya yanke ya faɗi domin a cikin mafarkinsa tana yin talla suka haɗu. Kuma cikin irin shigarta ta yau. A fili ya ce, "Me yasa ban tsaye da ita ba?" Ganin an saka masa ido ya buɗe mota ya shige, gudu yake yi sosai. Mintuna 3 suka kai shi gida. Wani arnan fakin ya yi, bai kashe motar ba ya fito. A gigice mahaifiyarsa ta fito tana faɗin, "Lafiya kuwa?" Cikin wata murya ya ce, "Na ganta, wallahi na ganta." Yadda muryarsa da jikinsa ke ɓare ya sa ita ma nata jikin ya ɗauki rawa. A rikice ta ce, "Lafiyarka kuwa Mahasin? Wace ce ka gani?" "Lafiya ƙalau mama, na ganta ne a cikin dogon hijabi, ba a ganin ko tafin ƙafarta, ballantana a gane irin suturar da ta sanya. Mama, ko a bacci haka take zuwar min."
Shiru ne ya ɗan ratsa su, ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya ya ce, "Mama ta haɗu sosai a cikin hijabinta ko babu kwalliya. Idan ta dara-dara ne farare sosai. Ya kike ganin za ta kasance lokacin da ta cire hijabin kuma ta yi kwalliya? Wayyo Allah, wallahi ina son ta, ina son ta sosai." Oh kawai ta faɗa tare da dafe kai. Labarin nan dai da Mahassan ke gaya mata ta waya cewa ya samu mata, yau ga zahiri, dan ya fita hayyacinsa. A fili ta ce, "Haƙiƙanin gaskiya Shaima, aljana ce ke zuwar wa ɗana, me yasa ta zo masa ido a buɗe yau?" Tunda labarin da take samu a bacci aljanar take zuwar masa. Bata samu amsa ba, ta ji muryar Shaima na cewa, "Bro, wai ta zo ne?" A firgice ce, "Eh wallahi, a zahiri ta zo min yau ba a bacci ba." Murmushi ta yi, dan ita ta riga da ta saba da yarensa. Inda yarinyar nan ta zo masa haka yake haukacewa. A gefen Ashina kuwa, ko da ta shiga zuciyarta sai bugawa take yi. Tana mai da haki. Gindin wata bishiya da ke bayan asibitin ta zauna, shi kuwa Jadwal na can kwance yana cika yana batsewa. Shi ala dole fushi yake yi. Ashina ta kai gab da magariba bata dawo ba. Ita kuma tana nan zaune a gindin bishiya aka kira sallar magariba. Zumbur ta miƙe ta yi masallaci. A can ma ta daɗe tana addu'o'i zuwa ga Ubangijinta. Shi kuma hankalin Jadwal ya ƙara tashi, gashi tamkar allo yake. Jingina shi ake yi ballantana ya neme ta. Wasa-wasa ta ƙi dawowa sai da ta yi sallar isha sannan ta shigo. Yana ganin ta ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. A fili kuwa ya haɗe rai kamar wanda murmushi bai saba ziyartarsa ba. Ƙarasowa ta yi jiki a saliɓe ta ce, "Me ke faruwa ne?" Daddalla mata mari ya yi ta kowane ɓangare. Tana ɗagowa ya daka mata tsawa da cewa, "Me ya tsai da ke?" Ba tare da cewa ufan ba ta salale a ƙasa tana kuka. Bai kalle ta ba kuma bai rarrashe ta ba, amma a cikin ransa kuka yake yi. Yana wa zuciyarsa faɗa me yasa ta bari ya mari Ashna. A ɗaya ɓarin zuciyarsa ya ce, idan baka nuna mata haka ba, gobe sai 10 za ta dawo. Daga sama ya ji kwakwalwarsa ta ce, a'a, ba lallai ne ta kai 10n ba, gobe ka tambaye ta ka ji me ya tsaida ta. Ba tare da nazarin komai ba ya juyo da zummar ba ta haƙuri, karaf ya yi tozali da ₦500, wanda babu ko shakka ba cinikin abinci ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ya furta kenan, a hankali hawaye suka sirnano masa. Waye bata? Zuciyarsa ta tambaye shi cikin hayagaga. Ban sani ba, ya faɗa a sulale. Nan ya ci gaba da kuka. Ita ma Ashna duk tana jin sa, amma ta yi fushi tunda bata san laifin da ta yi masa ba. Haka suka kasance kan kowa a cikin kafafunsa har dare ya fara shigowa. Jadwal zuciyarsa ta haukace, ba ta ji kuma ba ta gani akan wane ne ya bawa Ashna kuɗi. Sai da ya ji babu sawun kowa sannan ya sako daga kan gadonsa. Ya taba Ashna da kwanan azaba ya ɗauke ta nan zaune. Jikinta ya ji ya ɗauki azababben zafi. Firgigit ta farka jin an riƙe hannunta. Maimakon faɗa, buɗar bakin Jadwal ke da wuya cikin murya mai rauni ya ce, "Dan Allah Ashna, kar ki yi rashin lafiya kin ji?" Hannunsa ta ture daga riƙon da ya yi mata. Ta kwanta a ƙasa. Sake ɗora hannunsa ya yi da cewa, "Ashna, ki haƙuri don Allah, ba zan ƙara ba." Banza ta yi masa. Ya sake cewa, "Ashna, kina fa na so kike zuciyata ta buga?" Ko motsi kin yi ta yi, haka yayi ta magana amma fafur ta ƙi kula shi, wai ita ta yi fushi. Hannunsa ya ɗora a baki ya ce, lallai muskilancin Ashna da mutane ke gaya masa yana ƙaryatawa gaskiya ne, tunda ya yi imani tana jin sa. Can dabara ta faɗo masa, ya buɗe idanuwanta da yatsansa, amma sai ta ja munshari. A zahiri ya ce, baiwar Allah, ashe ta yi baccin da gaske. Nan ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Tana jin sa amma ta basar akan ta yi bacci. Tana ji yana kuka ƙasa-ƙasa har bacci ya awon gaba da ita. Tare da yin bacci sannan ya gyara mata shimfiɗa ya rufe ta da hijabi ya tofa mata addu'o'in neman tsari. Sannan ya rarrafa ya hau gadonsa cike da mamakin Ashna har bacci ya awon gaba da shi shi ma. Kiran asubar farko Ashna ta tashi ta yi sallah, bayan ta gama azkar ta dawo ta rakuɓe a gefe sai cika take tana batsewa ba tare da ta gaida shi ba kamar yadda ta saba. Gajiya Jadwal ya yi da zaman shiru ya matso dab da ita har suna jiyo numfashin juna ya ce, "Ashna, dan na doke ki shine zaki tsare gaba da ni? Haba Ashna, ashe ban isa na aikata abin da na so gare ki ba?" Jikinsa ta faɗa ta fashe da kuka sannan ta turo baki ta ce, "Ka isa yaya, amma na san saboda na kai isha ne kai min marukan nan ko, wanda sam ba daidai ba ne yanke hukunci akan rashin sani." Cikin kuka take faɗan haka. Jikinsa ya ji yayi sanyi ya ce, "Na yi kuskure Ashna, ki yafe min. Ni tun lokacin da hannunka ya bar fuskata na yafe maka." Ya ce, "To yi min dariya ko zan ji sanyi." Murmushi ta yi har sai da haƙoranta suka bayyana. Ya ce, "Na gode ‘yar uwata. Amma me yasa kika kai dare kuma waye ya baki sababbin kuɗi?"
Nutsuwa ta yi ta faɗa masa komai da ya faru, amma bata faɗa masa wani ya taɓa ƙirjinta ba. Shiru ya ce, "Ai shi yasa na ce miki matan ba su suke lalacewa da kansu ba, maza ne suke lalata su. Amma ke ya kika gani game da ci gaban tallarki?" Shiru ta yi ta ce, "To kai ya ka gani? Ni dama na gaya miki ba na so, kuma har yanzu babu gudu ba ja da baya, wallahi ba na so Ashna." "To ni kam ba zan yi ƙasa a gwiwa ba yaya, amma zan koma sai da awara." To ni dai bakinsa ta dafe da cewa, "Ka faɗi alkhairi." Yaƙe yayi da cewa, "Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Nan suka ci gaba da hirarsu. A gefen su Shaima kuwa, tun jiya aikin ɗaya ne a wurin Mahasin, na ganta a nemo min ita. Bai samu nutsuwa ba sai wuraren ƙarfe 9 na safe. Hankalin Hujera ya yi matuƙar tashi, domin ita duk duniya babu abin da take so sama da ɗanta Mahasin. Duk da cewa ana kiran mace ta mace ce, amma kwata-kwata ba ta jin soyayyar Shaima a ranta kamar ta Mahasin, kuma tun yana ƙarami yake ba ta ciwon kai. Duk da halayyarsa ba na kirki ba ne. Zaune yake shiru a kan center carpet, ƙafafuwansa miƙe, ya bankare hannayensa sun ɗan yi baya, alamar a gajiye yake. Hujera na zaune daga gefe, tana faman tunanin mafita. Suna haka Shaima ta sauko sanye da dogon wando baƙi da farar riga. Sun kama jikinta sosai, gashin kanta tufke yake da ƙaramin ribbon. Hannunta yana ɗauke da kofi da madara mai sanyi a ciki. Gabansa ta zo ta zauna, ta tura ƙafarta cikin tasa. Ta riƙo hannunsa, fuskarta ɗauke da murmushi ta ce, "Bro, ya jikin naka?" Bai amsa mata ba. Ta ce, "Yarinyar nan fa ta ba mu wahala jiya." Ta faɗa tana murza yatsansa. Kallonta kawai yake yi, amma Patni ce kawai ke masa gezau a zuciya. Ta baya Hujera ta ɗora lallausan hannunta a kafaɗarsa ta ce, "Me kake so ka ci?" Ya ɗau lokaci sannan ya buɗe baki a sangarce ya ce, "Ni ba na son komai mama, Fatni kawai nake so." Shaima da Hujera murmushi kawai suka yi, kamar zai yi kuka ya ɗora hannun Shaima a daidai saitin zuciyarsa ya ce, "Saurara ki ji bugun zuciyata." Tana saurarawa ya ce, "Kin ji? Patni take cewa ko bestie?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa bro, Patni take cewa." Hujera miƙewa ta yi ta bar sa wurin, ta faɗa kan gadonta rigingine, hawaye suka tsiyayo daga idanuwanta ta ce, "Arnan jeji, ka yi min alƙawarin da ni da 'ya'yana ba za mu yi kuka ba har abadan duniya. Me yasa ka bar min Mahasin yana zabtuwa a kansu?" Dariyar Bahum ta ji yana cewa, "Haba Hujera, kin san fafutukar da muke yi dare da rana kuwa wajen gano wace ce ta hana Mahasin zaman lafiya? Amma har yanzu abu ɗaya muke gani, jinsin bil'adama ce, kuma mun rasa gane garinta ko kuma sunanta. Kawai dai mu taya shi yaƙin neman ta." Cikin jimami da tausayin ɗanta ta ce, "Girma da tsarki su tabbata ga arnan jeji, ni na yi alƙawari ko mutum ce ko kuma aljana ce, in dai za ta kula min ɗana to zan so ta. Ba ni da burin da ya wuce murmushinsa a duniya. Ban damu da ta fito a baƙin littafi ko kuma fari ba, kawai dai a yi ƙoƙari ta bayyana ga ɗana." Dariya ya yi sosai ya ce, "Jira lokaci," ɓat kuma ya ɓace. Tashi ta yi tana zagayawa, kalmar jira lokaci na dawo mata a kunne. Haka rayuwa ta soma tafiya. Kullum kwanan duniya Mahasin wurin gyaran mashina yake wuni. Ya rame ya yi baƙi, baya bawa bestinsa kulawa yadda ya kamata. Ita ma abin ya dame ta sosai dan har ta yi duhu. Hujera kuma sai faɗi tashi take yi, ta tsaida tafiye-tafiyenta ƙasashen waje. Ita dai fatanta kawai a samo yarinyar nan. Da abin ya ce ya cinyewa, sai da ta nemo Halima suka tafi wani ƙauye a jihar Zamfara. Nan ma dai maganar ɗaya ce, yarinyar mutum ce, amma nahiyar da take ƙasa ta ƙi nunawa. Wasa-wasa wata ɗaya cur babu ci gaba. Kuma kullum ba shi da hira sai ta Patni. Hujera ita kanta tun bata ganta ba ta fara jin soyayyarta, domin ita dai an jarabce ta da Mahasin. Dukkan abin da yake so, ko fari ne ko baƙi ne, to tana tare da shi. Jadwal kuwa jiki ya yi sauƙi sosai, amma ya rame ya ɗan yi duhu. Ita kuma Ashna ta ɗan ƙara haske domin hankalinta ya ɗan kwanta. Maza masu hannu da miya na ta kawo kai tana yaki cewa shi talaka da ya duba ya san matar manya ce, ko yana so sai dai ya mai da yawu dole. Ita kuma a zuciyar Ashna babu jadawalin auren mai kuɗi cikin tsarinta, talaka take muradi kuma shi za ta aura. Haka suke zaune suna hira. Likitoci suka shigo ba da maganin safe. Da aka kawo gadon Ashna, wani likita ya ce, "Mai kyau, barka." Haɗe rai ta yi daga ita har Jadwal. Ya wayance da cewa, "Yaya Jadwal, ƙanwarka kurma ce? Kullum sai na mata magana amma sai ta rinƙa tozarta ni." In kawai ya ce. Ashna ta tashi ta bawa doctor wuri, fuskar ta ɗaure.
Murmushi ya bita da shi saboda shi dai haka tsarinsa yake, yana son mace mai aji, gashi yarinyar tun bata wanke ba tana tafiya da imanin maza. Haka dai aka ɗan dudduba shi, aka ba shi takardar sallama, wata 'yar ƙaramar zufa ce ta tsatsufo masa domin ya san fitina na can na jiransa a gida. Doctor bai lura da gumin da Jadwal ke yi ba ya ce, bayan sati 2 ka dawo a ƙara duba lafiyarka, amma ka zo min da mutuniyata. To kawai Jadwal ya faɗa. Bayan sun fita, Ashna ta fito daga inda ta ɓuya, saboda in ba da Jadwal ba, ba ta son yin magana da kowa, ita haka kawai take, ko mata ba ta son yin hira da su, shi yasa har yanzu ba ta da ƙawa sai Jadwal. Zaunawa ta yi a kusa da shi kamar zai yi kuka ya ce, Ashna, an sallame mu. Ido ta zare tana kallon sa kamar wani miro tana maimaita, an sallame mu. Haka ni ma na ji kuma na gani Ashna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Jadwal, ba na son gidan Momi Hujaira, mu canja wani gidan kawai. Dan Allah karkace min a'a. Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka. Shiru yayi mai ban tausayi, ya riƙo hannunta yana shafawa ya ce, tun ina yaro ban san me duniya ba. Baba Hali ya bar min wasiya, wadda ita ce ta zame min bango abin jingina. Ashna, idan muka bar gidan ubanmu, lalacewar mu Allah ne kaɗai ya san girmanta. Gidan nan shine rufin asirinmu, duk da a cikinsa ake yanka mana kazar wahala. Mu ƙara haƙuri Ashna, mun kusa dafa dutse har mu sha romansa. Za ta yi magana cikin rashin gamsuwa ya katse ta da cewa, ki saurare ni da kyau. Wahala ba ta kisa sai kwana sun ƙare. Ke a yanzu gajeren zama zaki, domin yau kika kawo mini mijin aure zan aurar da ke ba tare da kalan dangi ba. Domin ni ne ubanki, ɗan uwanki, mamanki, gwaggwanki, duk ni ne Ashna. Ya faɗa da ɗan ƙarfi amma ba sosai ba. Gauran numfashi ta sauke kasancewar gaskiya ce tsantsa ke fitowa daga bakin Jadwal, wanda ta yi imani soyayyar da take masa ya fi uwa da uba, ya fi miji a idanunta. Bayan wani gajeren shiru ya riƙe hannuwanta ya ce, mu je. Sallama suka yi da sauran majinyata suka bar asibitin. Suna ba da baya aka hau tsegumin irin ƙaunar da suke wa junansu. Haka suke tafiya suna jajinta cin amana irin ta Hujaira har suka kai bakin gida. Cak Ashna ta ja ta tsaya, a sanye ya ce, menene? Hannunsa ta jawo ta ɗora a kan ƙirjinta ta ce, kaji yadda zuciyata take bugawa, wallahi ni dai ji nake yi kamar mu koma wani gurin daban. Muryar ta na rawa take maganar. Lamshe ido yayi ya ce, ki nutsu. Ajiyar zuciya ta saki cikin sanyin murya ta ce, to shikenan mu je. Haka suka shiga cikin gidan kai tsaye, da Mairo suka fara cin karo, ta zare ido ta ce, Ashna, Jadwal, ku ne? Sun koyar da kai suka yi, ta ƙaraso ta zo ta rungume Ashna da cewa, ashe kuna raye? Kullum sai na tambayi zuciyata ko ina kuke a yanzu? Zuciyar Ashna ce ke harbawa, da ƙyar ta ce, hatsari yaya yayi muna asibiti. Sakin Ashna ta yi ta ce, Allah sarki, yaya jikin naka? Alhamdulillah ya faɗa a taƙaice, sannan suka yi cikin gida. Hamdallah Ashna ta yi ganin babu kowa a harabar gidan, alamun dai babu kowa a gidan kwata-kwata. Nan suka yi lungunsu, duk kayansu sun yi ƙura, kamar ba wurin da mutane ke rayuwa ba. Haka suka share suka goge komai, sannan suka zauna cikin zillimi. Mairo suka hango ta fara waige-waige kamar ɓarauniya, sai nuƙu-nuƙu take da hijabi. Ga alama dai wani abu ta ɗauko, kuma lungunsu ta durfafo, tana zuwa ta yi magana cikin raɗa, gashi ku cinye kafin su dawo. Ita da yaranta sun fita shopping. Ok, sun dawo ne yaran? Haka Jadwal ya ce. Eh, sun dawo. Ta ajiye kula ta wuce da sauri don kar wani ya ganta. Jalof ɗin taliya ce sai fiye wata guda biyu, hannu suka wanke suka fara aika wa hanjinsu saƙon taliyar. Ta suka cinye suka sha ruwa. Ashina ta jirkice sai bacci, shi kuma Jadwal ya ci gaba da zama har Mairo ta sake samun dama ta zo ta ɗauke kula ta fita. Kamar mintuna 5 su Hujera suka yi fakin. Aka fara shigowa da kaya niki-niki aka yi babban falon su da yake lungun da Sashina ke rayuwa a baya yake, shi yasa su Mahasin ba su gasa Jadwal ba. Mai sauraro, ana za mu dakata da karanto muku wannan ƙayataccen labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Ku biyo ma shiri na gaba domin jin mu ɗauke da ci gaban labarin.